أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe a waɗannan ranaku masu albarka, watan azumin Ramadan. Allah Ta'ala ya karɓa ibadunku ga baki ɗaya. Allah Ta'ala ya karɓa addu'o'inku kuma ya biya muku bukatunku. Sannan kuma da fatan insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV a cikin wannan wata mai albarka da ma bayan shi, tare da shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga cikin wannan gidan TV. To a yau ma kamar kullum, Laraba kenan dare, muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad domin mu ci gaba da tattaunawa a cikin maudu'inmu na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani mai girma, a inda sati da ya gabata malam ya mana bayanai akan irin fama da aka yi da Banu Umayya da kuma irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya 'yanta su, ya ce ku tafi, ko sakakku ne, bayan an ci wato Makka da yaƙi kenan, an yi fatuhu Makka a wannan lokaci. To kuma da irin abubuwan da suka dasa a cikin wannan addini wanda har yau muna fama da shi a cikin wannan rayuwa tamu ta musulmi baki ɗaya, kamar yadda kowa ke gani. To insha Allah ta'ala za mu yi sallama zuwa ga malam, sannan kuma mu je hutu mu dawo. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To insha Allah yan uwa, za mu dan je kaɗan kamar yadda muka saba, sai mu dawo mu fara shirin tare da ku. Saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma yanzu sai mu buɗe kunnuwanmu da wato basira insha Allah domin mu fahimci ina wannan karatu namu yau zai kai mu. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina taya mu murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za mu wayi gari ko za mu kai azumi ko kuma an kai azumi na bakwai, na takwas afwan. Cewa muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'ima da ya mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu 'yan kaɗan, sannan kuma ya gafarta mana zunubanmu masu yawan gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuwa suke da lafiya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa jagoranmu, murshidinmu lafiya, sannan kuma ya kasance tare da shi, ya gaggauta kuma bayyana mana shi a duk inda yake, sannan ya gaggauta haɗa mu tare da shi cikin lafiya da izza. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu muka kasance 'yan shi'ar Ali alaihi salam. Malam Anas, kamar yadda muke magana akan wannan maudu'i na Imam Ali alaihi salam da tawilin Alƙur'ani, kamar yadda muka tsaya a satin da ya gabata, irin makida da kuma wato da sisa da irin yankan baya da Banu Umayya suke ma wannan addini din, da irin tambayoyi da kwakwale suke yi wa kansu kan waɗannan mutane ɗin da suka shigo addini suna masu tsoro da kuma kwaɗayi na wani abu. Me ya faru har suka kai ga sun anshi ragama ta jagorancin wannan addini? Kamar yadda muka sha magana cewa wannan abubuwa ne waɗanda su waɗannan mutane da ake kira Banu Umayya da sauran Ƙungiyoyi da suke tare da su ko suke rufa musu baya a wannan tafiya ɗin. Ba abun mamaki ba ne yadda idan mutum ya karanta tarihi kuma ya bi tarihi sannan ya fahimci tarihi, zai ga waɗannan mutanen akwai rawa wadda suke takawa ko suka taka tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har zuwa bayan wafatin ma'aiki, har zuwa lokacin da suka kai ga sun fara ansa daula ta zama tasu. Da kuma bayan kubuce musu da lokacin da al'umma suka zo suka dawo wa gaskiya a inda ta cancanta, wato haƙƙi ya dawo zuwa ga ma'abocin shi. Banu Umayya sun tsorata tsoron gasken gaske, wanda suna ganin cewa lalle fa idan suka bar al'umma suka koma ma Ali alaihi salam, al'umma za su ɗanɗani zaƙi na gudanarwa irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan al'umma ma damar suka ɗanɗani wannan, to lalle tabbas duk wani mutum wanda zai zo da niyya ya jagorance su ba za su goya mashi baya ba. Sannan wannan mulki ɗin shi kanshi na Banu Umayya da suke hari suke fata tun daga bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma kafin tafiyar ma'aiki, saboda kamar yadda muka karanta a baya a satin da ya gabata cewa waɗannan mutanen sun yaƙi kamar yadda shi Abu Sufyan ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka Muawiya ya yaƙi Ali alaihi salam, kuma haka suka biyo ɗanɗan Muawiya ya biyo ɗanɗan Imam Hussein Ali alaihi salam, Hussein alaihi salam ya yaƙe shi. Wato wani abu ne wanda mutanen nan sun daɗe suna tsari, wanda kuma tsarurrukan su mun gan su sun gudana a cikin wannan addini na musulunci. Akwai makirci da makida waɗanda mutanen nan suka shigo da cikin addini, da kuma irin gabarsu ta jahiliya wanda suke da shi zuwa ga wannan gida mai tsarki mai alfarma, gidan Banu Hashim. Wanda waɗannan mutanen bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi ta ƙoƙarin ganin cewa kafin ma manzon Allah ya bar duniya da bayan wafatin manzon Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, aikinsu ya fara gudana a cikin al'ummar musulmi na ganin sun hana wasiyi na manzon Allah isa zuwa ga wasiccin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Sannan kuma sun iya ƙoƙarin tare, kamar yadda muka karanta a baya, waɗannan gida na Banu Hashim su isa ko kuma a ba su ko da mukami ƙwara ɗaya a cikin waɗannan gwamnatoci guda uku da suka zo. Wannan kuma ba a bisa haɗari ba ne, ajanda ce ko kuma shiri ne na Banu Umayya da suka yi, wanda suna ganin cewa ma damar suka ba wa Banu Hashim dama, to Banu Hashim za su iya kaiwa zuwa ga haƙiƙar saƙon asali, wato na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka suka ga ba zai taɓa yiwuwa su saka wa Banu Hashim mara ba har su iya dawowa zuwa ga wannan matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar su a kai. Saboda haka ma ne suka yi ta ƙoƙari duka waɗannan gwamnatota guda uku, kamar yadda muka yi magana, ba su bar wani daga cikin Banu Hashim ya yi lumfashi a ciki ba.
Wato ana nufin cewa ko da a gwamnatin misali Khalifa Abubakar da Umar, rashin Ahlul Baiti da basi ba da wata gudunmuwa ta juya tafiyar da al'umma ba, ana nufin akwai hannun Bani
Hannu ne na Banu Umayya suka hana, suka yi babakere kuma suka hana waɗannan khalifofi ko kuma waɗannan gwamnatota guda uku su ba wa Banu Hashim wani mukami wanda zai yake na a zo a gani ba. Saboda ma damar aka yi haka, suna ganin cewa Banu Hashim za su koma zuwa ga asali na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilai da yawa da suka ba wa Banu Umayya dama wurin wannan shi ne dalili mafi ƙarfi, irin kutsen da suka yi a cikin gwamnati. Wannan ya ba su dama a hankali a hankali har suka iya gangarowa suka zo suka fara kafa gwamnati daga lokacin khalifa na uku da ake cewa Khalifa Uthman bin Affan. Sannan bayan kisan Usman, waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari, duk da yake akwai saɓani da suka samu da shi Khalifa Usman, ba shi muke magana ba, wanda suka sabbaba Saboda akwai kamar shi ma ajanda ɗin da suke da ita suka sabbaba aka kashe Usman, wanda kuma su ne da kansu suka ja ma Usman kisa, ko kuma muna iya cewa ma su ne suka kashe khalifa na uku. To bayan haka, saboda suna da ƙishirwar isa ga wannan ƙudura ɗin, suka lura al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta koma zuwa ga Ali.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan kuma hankalinsu ya tashi, dole su shagaltar da Imam Ali alaihi salam da wani abu. Wannan kila idan mutane suka biyo mu a hankali a hankali za su ga waɗannan maganganu daga malaman sunna da irin abubuwan da suka gudana a lokacin wannan tarihi namu na addinin Musulunci. A cikin wannan littafi wanda ba bako ba ne a wannan zaure, shine Al-Imam Husaini alaihi salam, wanda mun sha kawo shi na Abdullahi Alayili. Za mu gani shi baya da wani mujalladi daban.
Ƙwaya ɗaya ne.
Ƙwaya ɗaya ne tal.
Na'am.
A cikin wannan shafi na 40 da yake magana, yana magana cewa dalilai ko wasu abubuwa da suka sabbaba Banu Umayya suka hana abin nan Imam Ali alaihi salam isa zuwa ga khalifanci bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Alama Ala'ili a cikin wannan littafi yana a cikin shafi na 40 kamar yadda na nuni, yana magana cewa wa amma sababin lati ja'alat hadhihi al-ahzaba Tami al-asbab allati ja'alat hadhihi al-ahzaba tamilu mailan diddahu wa ta'milu wa ta'mila ko kuma wa ta'milu mujtami'atan ala ib'ad hadha al-amri anhu ragama ma huwa munfaridun bihi min mu'ahhilatin diniyatin wa aqliyya wa mujtami'un lahu min sabiqatin nadira an-nadhir fi haqqi hadha ad-din.
Na'am. Al-asbab kenan.
Wannan bawan Allah yake cewa daga cikin dalilai waɗanda suka sanya wato waɗannan ƙungiyoyi
Na'am.
waɗannan ƙungiyoyi ɗin hana Imam Ali alaihi salam ko suka tsayu suna ƙalubalantar shi Imam Ali. Wannan ƙungiyoyin sun karkata zuwa ga ƙalubalantar Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Sannan suka haɗu suka yi aiki domin ganin shi wannan al'amari na khilafanci ko kuma wasici na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai haƙaƙu ba. Duk da yake shi Imam Ali alaihi salam shi ya fi cancanta, shi ke da cancanta, ba ma shi ya fi ba, shi kaɗai ne ya cancanta, kuma abin nan yana a addinance da hankalance.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Imam Ali alaihi salam shi kaɗai ne ya tattara duk wani abu wanda ya cancanci ya isa zuwa ga matsayi na khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a addinance da hankalance.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma waɗannan mutanen ba su bari ba. Suka haɗu kuma shi Imam Ali alaihi salam shi ne mutumin da ya tattara duk wani abu wanda yake ba za ka samu ba wani sahabin manzon Allah da yake da shi a cikin wannan zagaye na addini. Baka da wani mutum da yake da wannan al'amarin wanda ya cancanta ko ya tattara duka shara'id da ake buƙata mutum ya zama wasiyin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ba Ali alaihi salam ba.
Sallallahu alaihi wa
To Alama Ala'ili yake magana cewa daban mamaki yadda waɗannan al'amuran suka fakun al'umma. Ya ce fa innaha khafiyatun ila darajatil ghumud. Ya ce wannan al'amarin ya fakan ma al'umma. Amma daban mamaki yadda waɗannan al'amuran suka fakan ma al'umma cewa Ali alaihi salam ya tattara wannan.
Kowa ya tabbatar da cewa ya cika, amma kuma babu shi.
Kowa ya tabbatar da Ali ya cika, amma kuma babu shi. Me yasa? Yake cewa walakin nastati'u an naqula qawlan yu'allilu al-mawdu'a fi jumlatihi. Yace sai dai fa duk da haka, duk da wannan abubuwan ya fa kanma al'umma, to mutane su sani mu fa muna da abin da za mu faɗi. Wato muna da maganar da za mu faɗi wadda ita ce za ta yi mana bayani ko za ta bayyana mana Dalilin da ya sa aka hana Imam Ali alaihi salam a cikin jumla. Me ya sanya? Yake cewa wa huwa malamisuhu min hawan nasi wa ta'alluqihim bi baiti aliyin alaihi salam. Wa ma'ana hadha anna al-khilafata idha wasalat ilayhi lan takhruja anhu abada. Wa bidhalika yakununa qad akhadhu al-fursa fursata ala anfusihim. Dalilai da suka sa suka hana Imam Ali alaihi salam waɗannan, sannan abubuwan nan fa da wasu suke ganin sun fakon mu al'umma, ya ce to mu fa maganar da zami wadda za ta bayyana da cewa al'umma sun san Ali alaihi salam, kuma suna da yaƙinin cewa in suka koma ma Ali alaihi salam to hukumar manzon Allah ce za su koma ma. Ya ce shi ne abin da yake nuni da haka, komawar da al'umman manzon Allah suka yi bayan kisan khalifa na uku, gaba ɗaya mutane suka yi abin nan, suka tafi zuwa ga gidan Imam Ali alaihi salam Da kansu.
da kansu. Ba wani ne ya zauna ya yanke musu ya ce ga wani.
Ba taron shura aka yi ba, ba kuma shi khalifan na uku ba ne ya rantsan musu da cewa ya zaɓan musu mutum kaza cikinsu a zaɓi kaza, kuma ba shi ne ya ce musu su zo su zaɓi Ali ba bayan babu shi.
su zo ba,
Sannan Ali yana gida bai san abin da suke ciki ba. Al'umma da kansu suka ga to yanzu fa babu mutumin da ya cancanci al'amarin nan in ba Ali ba. Ba za su yadda fasikai, mujirmai, 'yan ta'adda masu wuce gona da iri su zo su jagorance su ba, saboda sun san bala'in da za su faɗa mawa idan suka bari waɗannan tulaka ɗin suka dawo. To jahiliya ce ta farko za ta sake dawowa, sannan mulki ne zai ci gaba na danniya da zalunci akan al'umma,
kamar yadda ake a lokacin jahiliya.
Kamar yadda ake a lokacin jahiliya. Saboda waɗannan mutanen ba, saboda ɗaya daga cikin khususiya da sahabban manzon Allah da tabi'ai suka lura a wannan lokaci shine cewa babu wani mutum wanda ya tattara komai na mulki, na jagoranci, ilimi, hikima, duk abin da kake takama, in dai kana son cikin addinin nan ya wanzu, to babu wanda ya haɗa wannan in ba Ali ba. Al'umma da kansu suka yi abin nan, suka kwarara zuwa gidan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam domin ya jagorance su. Ma'anar wannan, in ji Alama Alayili a cikin shafin nan na 40, ya ce ma'anar shi shine cewa idan fa Banu Umayya suka bar wannan shugabancin ya isa zuwa ga Ali, to har abada ba zai fita daga gidan Ali ba.
Gaskiya ne.
Ma damar al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ɗanɗana abin da ake ce ma jagoranci na haƙiƙa daga Ali alaihi salam, to ko ba za su taɓa barin al'amari ya fita daga wannan gidan na Ahlul Bait ba.
Shi da kanshi ma al'amarin ma ba zai fita ba.
Ba zai fita ba, saboda ya dawo. To don haka waɗannan mutanen suka ga ba za su taɓa bari ba.
Ya shimfiɗa wannan
Ya shimfiɗa wannan adalci
da ma'aiki sallallahu
ya maido hukumar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa saboda haka suka tashi tsaye, suka samu ma kansu wata dama, ko suka ba wa kansu wata dama wadda za su yi amfani da ita ganin Ali alaihi salam bai hau wannan shugabancin ba. Duk da ko al'umma ce ta taru ta ce.
ta taru ta ce shi
Kaga daga nan duk wani magana ta wai abin nan taruwar mutane ko kuma wani ahlul hallu wal aqd, wane ne wane ne, duka a nan ya wannan tafiyar ta Amirul Muminin da kuma kwararowar da al'umma suka yi zuwa gidan Ali ya nuna cewa to wannan gaba ɗaya wannan majmu'a ta halli ce, ta wane ne, ta wane ne, ta haɗu a kan jagoranci na Ali alaihi salam. Haka Banu Umayya ba za su bari ba. Sannan Ali ya kai ga wannan shugabancin, wato abin da ake so a nuna cewa Ali ya kai ga shugabanci, su bar Ali ya gudanar da adalci Ya gudanar da hukuma irin wadda manzon Allah ya gudanar cikin kwanciyar hankali, to al'umma za su ga haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne suke tare da shi. Da haka Banu Umayya ba za su bari ba.
Ƙwarai kuwa.
Kila kada wani daga baya ya tambaya ya ce ai Ali ya yi shugabanci. Ali ya yi shugabanci, amma ba irin shugabancin da Ali yake da niyya ya yi ba.
Ƙwarai kuwa. Ba a bashi yayi ba.
Ba bashe ba. Saboda haka waɗannan mutanen suka shagaltar da Ali da yaƙi, suka shagaltar da ƙwaƙwalwa Ali da yaƙi, suka shagaltar da ƙwaƙwalwa Ali da rikicin cikin gida. Don haka Ali alaihi salam ba bai samu dama na gabatar da mulki irin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce shi, ko kuma irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so Ali alaihi salam ya gudanar. Saboda haka ne ma wannan takurawa da suka yi amirul mu'minin Imam Ali alaihi salam a cikin tafiya da motsi da gabatar da mulki na amirul mu'minin, ya kasance waɗannan ajandodin shi wannan Alama Ala'ili ɗin yana ɗauko su yana bayani. Daga cikin ƙoƙari, kamar yadda muka faɗi a cikin muƙaddima ko gabatarwarmu, shine cewa waɗannan mutanen, Mala Anas, iyakar sa'ayin da suka yi kada su bari Imam Ali alaihi salam ya kai ga mulki ko ga shugabanci. Amma ma shin bayan ma sun tabbatar da sun kakkaɓe Imam Ali, sun kafa khalifa na farko, to a wannan motsi ɗin ma ba su yadda cewa wani daga cikin khalifofi ya tsara mulki na abin da ake ce ma wilayatul ahad ba. Shine jiran gado ko? A tsari ko sistem na jiran gado, Banu Umayya sun yi ƙoƙari suka hana waɗannan khalifofin su gabatar da wannan aikin. Daga cikin makirci da makida da waɗannan mutanen suka kawo a cikin addini, sun tsayu a waɗannan gwamnatin uku da ta zo cewa ba za su bari mulki ya zama na jiran gado ba. Wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasabta Ali a yana rayu ko? Ya nasabta Ali, idan ya tafi Ali zai gaje shi.
Zai ci gaba da jagoranta
Zai ci gaba da jagoranta al'umma daga umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya biyo ta hannun manzon Allah. Na haka waɗannan mutanen sun hana irin wannan shugabancin ya gudana a cikin wannan zamanin ko wannan mulki ko waɗannan gwamnatocin guda uku, khalifa na farko da na biyu da na uku suka hana. Yake cewa awwalan a cikin wannan littafi da ya ce a shafi na 57, wannan na Imam Hussein, yake cewa awwalan Allah ya kuna khalifatu ala usuli wilayatil ahad walam tadda shiddatu mukhalafati Bani Umayya an takuna akthariyatul ara'i fi khilafati bijanibi Bani Hashim.
Hashim.
Allama La'ili yake cewa waɗannan mutanen shimfiɗar farko da suka fara yi shine kada su bari khalifanci ya zama a bisa tsari na jiran gado. Sannan kuma abin nan ba su bari tsananin abin nan ja'in ja ko kuma mukhalafa da suke yi, Banu Umayya suke yi da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim, ba su iya barin al'umma suka iya ba da ra'ayinsu zuwa ga Banu Hashim ba. A taƙaice, waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari sun dasa gaba ta gidan manzan Allah a cikin zukatan al'umma. Saboda haka sun yi ƙoƙari idan ya kasance Banu Hashim suna da goyon bayan al'umma, Banu Umayya sun yi ƙoƙari sun zara wannan goyon bayan a cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa za mu ga yanzu mabiyansu da kayi magana Ahlul Baiti za ka ga sun ɓata rai.
Za ga hankalinsu ya tashi.
Da ka ce Imam Ali, Da ka ce Imam Hassan.
Da ka ce Ali alaihi salam, hankalinsu zai tashi. Sannan da ka taɓa waɗannan fajiran, wannan majmu'a ta Banu Umayya, to yanzu za ga kuma hankali duk inda hankalinsu yake, jinaninsu za su dawo bisa akai ba. Amma za ka iya taɓa Alul Baiti, ba abin da ya dame su.
Gaske, ƙwarai.
Kamar yadda muka gani.
Kamar yadda muke gani.
Wanda Ya zo ya zagi Imam Ali, ya ci mai mutunci, kowa ya ji da Hausa.
Kowa ya ji. Kowa ya ji da Hausa da komi.
Amma har zuwa yau ba wanda ya ce mai ka zagi sahabi ko ka yi wani abu mai ka ci mutuncin sahabi.
Ka taɓa Yawwa, Hassan. Amma da an taɓa Abu Sufyanu, da an taɓa Muawiya,
Ƙwarai kuwa.
Kai ba ma waɗannan sharar ba, abin da ya fi su ƙazanta, Ibn Taimiyya, da ka taɓa shi, to yanzu za a gaba Wahabi gara ka taɓa mashi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ka taɓa mashi wannan bole.
Ƙwarai da gaske.
To shikenan dai yake cewa saboda haka sun yi ƙoƙari sun raba al'umma da soyayyar Banu Hashim. Ya ci gaba da cewa wa bi sababil khilafa tamakkanu min al-husuli ala maqamin mani'in fashaqqu tariqa limustaqbalihim wa amilu ala tatwidi makanihim inda al-khulafa hatta asbahu ruknan min arkani saltanatil islamiyya. Bancin waɗancan shimfiɗar da suka yi, Mala Anas, na hana cewa al'umma kar su goyi bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce to abin nan saboda haka dalilai kuma ya ƙara tabbatarwa khilafanci da Banu Umayya suka isa zuwa gare shi. To wannan ya sanya sun samu kuma wani mukami wanda fa yanzu suke da wuƙa da nama, baka da wanda ya isa ya shiga gabansu. Don haka sai suka tsaga wa kansu hanya domin mustaqbal ɗinsu, domin future ɗinsu, su gina ma kansu mustaqbal. Mala Anas, ina jin shine muke cewa makoma ko?
Makoma.
In Hausa ta inganta.
Haka ne.
Wato suka gina makomarsu kuma suka yi aiki da khalifofi, suka kyautata matsayinsu a wurin khalifofi, wato suka kyautata alaƙarsu
da khalifofi yanda za su sami shiga.
da khalifofin nan Yanda za su samu shiga mai ƙarfi. Ya ce har zuwa lokacin da suka zama rukunai ko jigo daga cikin jigo a cikin hukuma ta musulunci. Waɗannan mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine wa albarka, ya tsine masu albarka, sannan ya yi ikhtisasin wasu, ya tsine mashi albarka, ya tsine wa abin da ke cikin cikin shi albarka, su ne yau suka samu
suka zama jigo.
Suka zama jigo daga cikin jigon hukuma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah, subhanallah.
Ɗaya daga cikin mukhalafa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan da waɗannan gwamnatoci suka yi, musamman gwamnati ta uku, kawo waɗannan mutanen. To shikenan, alama layi yake cewa wa kana hadha fawdan, ya ce wa kana hadha fawdan akhar summa tamma biwusuli Uthman ila al-arsh alladhi bihi asbahu mutafawwiqina tafawuqan mutlaqa فاضطهدوا خصومهم القدامى باسم الدين، مما حرك بني هاشم للعمل باعتبارهم الهدف الثابت، وانتهى الأمر بانقلاب الثورة. Imam Ali alaihi salam wa Allama Alaili yake magana cewa Za mu je hutu ne?
Na'am. Na'am, za mu je hutu insha Allah.
To shikenan, insha Allah.
Mun dawo sai abin nan.
Okay.
To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, lokaci yayi da za mu dan je kaɗan hutu. Yanzu mun dawo insha Allah malam zai ci gaba da bayanin da ya ɗauko mana akan wannan gida na Banu Umayya wanda muke ta fama yanzu, muke ta girba abin da suka shuka a cikin wannan addini. Saboda haka ku kasance da mu bayan wannan hutu.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan.